A ci gaba da mai da martani ga kalaman Malam Abdul Jabbar da yi a kwanakin baya, wanda kalaman da suka tada ƙura, wanda ya kai an kai shi ga kotu, kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. So har yanzu dai wanda za mu iya cewa har yanzu dai martani bai ƙare ba game da martanin malamai da suke ta yi akan wannan batu. A karatun da a kuɗubar da ya gabata a yau, Sheikh Muhammad Adam Albani Gombe shi ma ya sake mai da zazzafin martani game da waccan katobara da Malam Abdul Jabbar ya aikata, wanda ya tabbatar cewa duk duniyar musulunci ta yarda cewa bayan Alƙur'ani babu wani littafi da ya kai Bukhari, wanda shi Abdul Jabbar yake ba da reference a cikinsa cewa duk waɗannan hadisan gurɓatattu da ka karanto a cikin Bukhari suke. To a wannan kuɗuba da wannan malami ya gabatar, ya yi cikakken bayani inda ya ƙaryata shi akan cewa sam kaso 98 a kaso 95 da cikin hadisan da suke cikin Bukhari, ko hadisan da shi Malam Abdul Jabbar ya ce yadda ya ɓatanci su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akai, wannan malami ya tabbatar cewa waɗannan hadisai duk ingantattu ne, illa ya kamata dai a san daga ina ya samo wannan hadisan da ya da'ifanta su, yake cewa gurɓatattu ne da sauransu. Kuma malamin ya ƙara mai da martani ga Profesa Makari, wanda shi ya shiga maganar akan cewa hukuncin da ake ba shi Abdul Jabbar ba ya masa adalci ba, inda malamin ya ƙara da cewa shi Profesa Makari tunda bai saurari duk abin da malamin yake cewa ba, so bai kamata a ce ya yanke hukunci nan take ba akan cewa wannan abu da aka an yi adalci ko ba a yi adalci ba. Kafin alƙali yanke wannan hukunci, sai da aka je aka zauna tsawon shekara 1 da wata 6, shi alƙalin, wato Sarki Ibrahim Yola, yana bibiyar duk wasu hadisai da shi Abdul Jabbar ya ce gurɓatattu ne, ko ya danganta su, ya fassara su fassara ta san kai, wadda ya ɓata sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbansa da ahalin gidansa a cikinsu. Wani alƙali ya bi waɗannan karatuka tsawon wata ɗaya da shekara 1 da wata 6 yana bibiyar su, sai da tabbatar da ingancin su. Kuma dama kafin nan Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya ba da labarin cewa su lauyoyi da suke ɗaukar, da suke karatu da shi ma, da suke wakiltar shi Abdul Jabbar a kotu, sun ba shi shawarar cewa ya fito da inda wannan matsalar take. Sun ba shi hadisai da kansu akan cewa ya fito da inda waɗannan hadisan suke, ya kasa tsawon sati guda. A yadda shi Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya sanar, ya ba da labari kenan, ya kasa fito da waɗannan hadisan. Lauyoyin nasu suka tabbatar masa cewa to fa idan aka tafi kotu a haka, ba wani hukunci da za a yi masa sama da hukuncin kisa. Ƙarshe ma shi Abdul Jabbar ya ce duk su tafi su ba shi guri, shi zai kare kansa. So an zo gaban kotu ya kasa kare kansa tsawon shekara 1 da wata 6. Idan wannan magana da ya faɗa gaskiya ce, ai ya kamata ce a cikin 24 hours ma ya kare kansa, ya tabbatar cewa gaskiya ce, to amma ya kasa. Wannan ya sa alƙali yanke masa hukuncin kisa. Kuma daga baya sai aka samu wasu malamai waɗanda suke ƙarya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fito suna cewa wancan hukunci da aka wa Abdul Jabbar ba ya masa adalci ba. To wani irin adalci suke so a yi masa? Wani irin adalci suke buƙata a yi masa bayan kotu ta same shi da laifi kuma ta yanke masa hukunci? So yanzu abin da ya rage dai ko shi ne za mu tsaya mu gani, tunda ku yana da dama zai a filin, to shin zai yi wannan a filin ɗin ko kuwa a'a zai haƙura ya je ya ƙarasa rayuwarsa a cikin prison da sauransu? Kuma shi wannan malami ya yi bayanin cewa mutanen da Abdul Jabbar ya ɓatar, wanda ya dilmiyar kawai ta hanyar karanta musu waɗannan hadisan, sai an yi da gaske za a iya canja tunanin, za a iya rehabilitating ɗinsu su dawo kan hanya ta gari, tunda ya riga ya jefa musu wannan dafin, ya ba su wannan acid ɗin, sai riga sun sha shi. So kaga ko abu ne mai wahalar gaske a wayi gari lokaci guda a ce wai sun bar wancan layin, sai dai a hankali a hankali. Allah ya ganar da mu, Allah ka sa mu fahimci addini, Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana imanin mu, mugun ji da mugun gani Allah kare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.